Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka. Ana karon farko tun bayan hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum, tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Isufu ya magantu, ya ce ina kira ga sojojin juyin mulkin Nijar da su saki Bazoum kuma su mai da shi kan mukaminsa. Wannan dai shine furcin Isufu na farko tun bayan da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum na tsawon sati 3. Jagoran 'yan Shi'a a Najeriya ya yi magana kan juyin mulki a Nijar, inda ya ce ina ruwan Najeriya da juyin mulkin da aka yi a Nijar. Ga dai bayaninsa kamar haka.
To wa zai yaƙi wani? Don Allah, ina ruwan Nigeria da wani abu shi democracy a Nijar? Ina ruwansu? Wannan yana da muhimmanci mutane san cewa ba yadda za a ce wai ana faɗa tsakaninmu mu da junanmu da wai wata ƙasa sunanta Nijar da wata ƙasa sunanta wai Nigeria. Waye waye Nijar da Nigeria in ba su ba? Ba su suka tsaga ba? Suka raba kan iyaka suka ce nan Faransa nan Ingilishi. Amma ba muka yi ba. Mu tsaka mu dama nan muna tare, sun gamu kuma a tare ne. To abin da nake jin tsoro shine tana iya tunda yanzu duk sun sassa sojoji a kan iyaka sun ce mene sun wasu kalma da muka saba jin America tana faɗa, "All options on the table." Dama maganar su in sa ma ƙasashe barazana tun Bush uba da Bush ɗa da su Clinton da Obama da Trump, duk kowannen sai amfani da wannan kalma, "All options on the table." Har yanzu ma, ko yanzu ma wannan yanzu gwamnati suna ce all, sai gashi wannan kalman su ce, wato yanzu ba su cire yiwuwan su kai yaƙi ba. To wa zai yaƙi wani? Don Allah, ina ruwan Nigeria da wani abu shi democracy a Nijar? Ina ruwansu? Sau nawa ana jin mulki a Nijar suna su koma kan farar hula? Ina ruwan Nigeria ce ta musu? Sau nawa kuma ana jin mulki a nan? Waye zo ya ce mana dole sai an koma farar hula? Dan taba jin wannan rakaniya irin wannan haka kawai ka ce dole su kai zaka je ka to kuma zaka a sarari yake ba yaƙin mu ba ne, yaƙin America da Faransa ne. To kuma Faransa duk da Niger sun rufe sararin samaniyan su sun ana abi, amma Faransa tana bi da jiragenta, kuma suna da sansanoni na 'yan ta'adda wanda har an kama wasu sun je sun ƙwace su. Daga nan ake kawo har-hare Nigeria wanda ake ce ma 'yan Boko Haram na ai sansanonin su na can, za su kawo harare su ɗibi gwalagwalai a raba. To yanzu abin da nake jin tsoro shine suna iya amfani da waɗannan 'yan ta'addan ko kuma su da kansu ma su kawo hari ta sama su ce Nijar ta kawo hari, sai a fake da wani a ce ai gashi nan Nijar ta kawo mana hari, saboda haka yanzu mu na Najeriya ma ta mai da martani. Saboda ran da duk aka ji ko an yi harbi a Najeriya ko an kuro sun boda an, to ka tabbatar su ne suka yi, Faransa ne da Amerika suka yi, ba Nijar ba. Ba yadda za a yi faɗa babu ma gaba haka kawai. Na wani da nake ba su labarin wani abu da na ji wani ya faɗa kamar karin magana ne, ya ce wai in ka ji ko ƙauye ka je kaga wa da ƙani suna faɗa, to ka bincika in baturen Ingila ya zo nan, Ingilishi ya zo nan. Ya ce saboda duk inda suka je suna haɗa faɗa ne, duk inda suka ji dama da abu ɗinsu ne tun tun haka suka saba, duk inda suka je su haɗa faɗa sai kenan shi wannan yake ba su dama su mallaka. To yanzu za a an taɓa haɗa faɗa babu ba abin da ya haɗa, muna zaune ko muna zumunci, mun mu abu ɗaya ne, wai ba mu ba daban-daban ba ne, mu abu ɗaya ne, kawai rana ɗaya ce muna faɗa. Wannan hauka har ina? To amma suna iya, tun da su suke da buƙatar yin faɗa ɗin, su za su iya zuwa su harbi wurare su ce kuma ana mai da martani, sai mu waye gari kawai ana rugurguza ƙauyukanmu da biranenmu, ana karkar, ba a san adadin mutanen da za a kashe ba akan abin da babu gaira ba da illa za su ɗibi arziki. Shi kenan abin da ya kawo su. Ba su kuma damu da duk cikanmu gaba ɗaya suna iya kashe ba, ba su damu da kowa ba, mu ne muhimmanci yawa. Dama da suka fara yaƙin Ukraine an nuna sarari ba su damu da mutanen Ukraine ba, ko da duk za su halaka. Abin da suke za su suna son a yi ta yaƙin ne har Rasha ta durƙushe, abin da ya dame su in ya so duk mutanen Ukraine su halaka. Amma kuma suna takaicin cewa mutanen Ukraine fa Turawa ne, har suna batun wannan fa ba mutanen wai Afghanistan ne ko Iraq ba, mutane ne fa masu shuɗin ido.
Kai ka ji irin wannan, wato abin takaici shine mai mutum mai shuɗin ido yake mutuwa. Inda mutumin Afghanistan ne ko mutum Iraq, ai ba damuwa, sai mutum kawai. To yanzu kuma to ina ga mutum Afirka wanda shi ba su ɗauke ma bil adama ba? Shi kaga shi za a iya kashe shi ba damu ba. In yi so duk gaba ɗaya shi ya ƙare ma, tun da shi ba su ɗauke shi ma a matsayin bil adama ma, ballantana har su tunanin dan me ba zai mutu ba.
Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka.